A yau akwai wani abu da aka tashi da shi a garin Kano na kwamishinan addinai Dr. Tahir Adamu Baba Impossible ya yi resigning daga kujerarsa ta kwamishinan Religious Affairs, ma'ana kwamishinan kula da harkokin addinai na jihar Kano. Wannan bawan Allah, ga dukkan wanda ya san shi, mutum ne wanda ya cancanta a yaba masa a waɗannan kwanaki. Na farko, na sani shekara 4 baya, lokacin da wannan gwamnati mai albarka ta samu damar mulki na zango na biyu, shi wannan bawan Allah yana cikin waɗanda mai girma gwamna ya zaɓa ya naɗa su a matsayin 'yan kwamiti na su ba shi shawarwari na yadda za a kafa wannan ministry, ma'aikata ta kula da harkokin addini, wanda ni kaina a lokacin memba ne daga ciki. Ba na mantawa, ina tafsirin azumi a jihar Niger, aka yi min waya aka sanar da ni cewa gwamna ya kafa kwamiti kuma ina daga ciki, don a zo a bashi shawarwari a tattauna ta yadda za a samar da ma'aikatar kula da sha'anin addini a wannan jiha. To a wannan lokaci Dr. Tahir Adamu shine shugaban wannan kwamiti namu, wanda bayan sallah da na dawo ni ma na shiga cikin kwamiti kuma mun ba da gudunmawa gwargwadon iko. Ko shakka babu ya taka rawar gani wajen samar da wannan shawarwari da kuma tsara su na yadda za a miƙa wa gwamnati don a samu wannan ma'aikata. Kuma cikin ƙaddarawar Ubangiji Subhanahu wataala ya zama shine na farko wanda ya fara zamowa kwamishina na ita wannan ma'aikata a jihar Kano. Kuma ko shakka babu, Allah shaida ne, mu ma shaidu ne na ya taka rawar gani ƙwarai da gaske wajen saita al'amura daidai gwargwadon iyawarsa a iya zamansa a ofis a wannan lokaci. Kaɗan daga cikin abubuwan da zan iya tunawa, wanda na san da yawan mutane sun sani, shine ƙoƙarin takawa masu wuce gona da iri da sunan addini birki na kowane ɓangare kuwa. Misali, Baba Impossible kowa ya san shi Batijjani ne. Yaso da dama ni ya sha faɗa mun ko ya faɗa a gabana in ji yana cewa ni Batijjani ne, kuma ko kazar gidana ‘yar Tijjaniya ce. Yakan gaya mana haka ne sau da dama idan wani abu ya taso, ana ganin akwai bambance-bambancen fahimta a tsakaninmu. To amma in gaskiya ta zo sai a